Abba Kabir Yusuf sai ya shekara 8 bai yi ayyukan da Sanata Barau Jibrin ya yi a Kano ta Arewa ba. Saboda haka Sanata Barau Jibrin shine zai hannu oba da Abba Kabir Yusuf a 2027. Don yanzu babu wanda zai ƙara tsayar mana da ɗan takarar da ba zai iya cin zaɓe ba a jam'iyyar APC. Saboda haka muke kira da Sanata Barau Jibrin ya amsa kiranmu ya fito takarar gwamnan jihar Kano 2027. Yanzu kalli Kano ta tsakiya mana. Iya abubuwan da AA Zaura ya ɗin nan, wannan sanatan namu da aka ɗora na Kano ta tsakiya, ƙarshen ta sai ya yi shekara 4. Kai ba ma na haufi, sai ya yi shekara 4 ma bai yi abin da AA Zaura ya mana a Kano Central ba.
Wannan Bola Tinubu, abin da Buhari ya muku 'yan kudu, ya taimake ku, ya ba ku kayan aiki, ya yi muku ayyuka, mu ma 'yan arewa
ya zamana ana yi tare da shi, yana da hannu a yanda ake tafi da mulkin ƙasa. Amma mu arewa an yanke mu.
Ku rubuta ku ajiye, tenuwa ɗaya zai in ma ya wuce.
Na zo ne in yi kira ga mai girma Sanata Barau Jibrin Maliya, 2027 ya zama wajibi ya fito mana takarar gwamnan jihar Kano. Don yanzu babu wanda zai ƙara tsayar mana da ɗan takarar da ba zai iya cin zaɓe ba a jam'iyyar APC. Saboda haka muke kira da Sanata Barau Jibrin ya amsa kiranmu ya fito takarar gwamnan jihar Kano 2027. Kuma ƙungiyarmu ta saka ɗan ba 44 local government za mu fara tallan Sanata Barau Jibrin Maliya, duba da irin ayyukan da ya a Kano ta Arewa.
To amma kada a ce yaushe aka ci Talata da Larabar, wataƙil abin ya yi wuri.
Ai mai kurmin ido aka ce da wuri yake fara kukansa. Saboda haka tun yanzu muke shirin 2023. Ko yanzu Sanata Barau Jibrin ya runguma hannunsa, Abba Kabir Yusuf sai ya shekara 8 bai yi ayyukan da Sanata Barau Jibrin ya yi a Kano ta Arewa ba. Saboda haka Sanata Barau Jibrin shine zai hannu oba da Abba Kabir Yusuf a 2027.
Amma wasu za su ce yaushe karen nasa ya kai tsaiko, duba da ana ganin shi Abba Kabir gwamna ɗin a 'yan watannin da ya wai ya yi abin da waccan gwamnatin ma da ta shuɗe ba ta yi kamar su ba a shekaru 8 da ta yi.
Sanata Barau Jibrin karansa ya kai tsaiko tun lokacin da ya majalisar tarayya a ƙaramar hukumar Tarauni. Abba Kabir Yusuf, ina gaya maka, da aikinsa da aikin mai gidansa jagora Rabi'u Musa Kwankwaso, idan ka haɗa su gaba ɗaya kaf, Abba in ya shekara 8 ba zai yi abin da Sanata Barau Jibrin ya iya Kano ta Arewa ba. Saboda haka mu 'yan Kano ta tsakiya muna buƙatar gudunmawar da ya bayar a Kano ta Arewa ya baiwa jihar Kano gaba ɗaya.
Ba ganin akwai ƙalubale shi ma na cikin gida, duba da ana zaton cewar shi kansa Nasiru Yusuf Gawuna zai iya dawowa ya sake neman wannan kujera.
Alhaji, mu fa yanzu a jam'iyyar APC ba mutumin da zai ƙara tsayar mana, ba za mu ƙara yadda a tsayar mana ɗan takarar da ba zai iya cin zaɓe ba. Idan da Sanata Barau Jibrin aka tsayar a 2023, wannan zancen da ba haka yake ba. Ba ma magana wai a tafi wani kotu. Ai tun kafin 12 rana Barau Jibrin ya kada su ya gama. Domin Barau Jibrin ake yayi, shi ne sanatan da ya taimaki al'ummar jihar Kano. Kai, Barau Jibrin fa shi ne jam'iyyar APC, ba don komai ba saboda irin gudunmuwar da yake bayarwa a Kano ta Arewa, shi yasa guguwar Kwankwasiya da ta zo ya kaɗar da ita.
To dama ana zargin wai wannan burin naku da kuke son cimmawa a nan gaba shi yasa har aka samu matsala, ita kanta APC ta kasa cimma nasara a gwamnati.
Sanata Barau Jibrin ya yi iya ƙoƙarinsa na ya ga cewar APC ta ci zaɓen gwamna, domin yankinsa gaba ɗaya na Kano ta Arewa, 'yan majalisar tarayya da 'yan majalisar jiha duk sun ci. Saboda haka ya zaka ce ma bai ba da gudunmawa ba? Saboda haka Sanata Barau Jibrin ya ba da gudunmawa iyayi, kawai dai 'yan takarkarin da aka tsayar ne ba su kai shi kwaliti ba, ba su iya cin zaɓe ba.
To amma inda watakila ya ba da gudunmawa, a iya cewa da an ga haƙa ta cimma ruwa, shi kansa Dr. Nasiru Yusuf Gawuna ɗin wato ya zama gwamnan jihar Kano.
Kai, ƙuri'a fa da aka samu ta APC nan, da ta gwamnan da ta shugaban ƙasa, albarkacin Sanata Barau Jibrin aka ci. Ba dan Sanata Barau Jibrin ba, ruwa da ya cinye mu muna zaune. Saboda haka ina so in gaya maka, ina ba mai girma Sanata Barau Jibrin shawara a kafa kwamiti na tsinkan mangwaro, domin mangwaro ya nuna. A kafa kwamiti na tsinkan mangwaro, a tsintsinko mangwaron nan 44 local government duk suna nan, waɗanda aka ɗaure su da igiyar zato suka taimaki gwamnatin Kwankwasiya kuma ba a taimake su ba. Saboda haka a kafa kwamiti da za a tsinko mangwaro su dawo su haɗu da Sanata Barau Jibrin 2027, al'ummar jihar Kano su amfana da irin ayyukan alkhairi irin wanda yawa Kano ta Arewa. Yanzu fa kana ji fa, Duk wani jami'in tsaro na Kano ta Arewa zai amfana da babur ɗin da ya haura naira 500,000. Banda Sanata Barau Jibrin, wa ya taɓa yin wannan a jihar Kano? Saboda haka muna kira ga mai girma Sanata Barau Jibrin ya kafa kwamiti a zagaya 44 local government a yi tsinkan mangwaro. Duk wani wanda yake jam'iyyarsa yana ganin bata taimake shi ba, to ya zo ya dafa wa Sanata Barau Jibrin. Da izinin Allah za a fitar da a'i daga rogo, kuma za a taimaki al'ummar jihar Kano. Alkhairan da aka yi a Kano ta Arewa zai mamaye jihar Kano gaba ɗaya.
Wai duk wannan bugun ƙirjin da kake na cewar shi Sanata Barau yana yin abubuwa na taimakon al'umma, sai a gefe guda kuma ake zargin ai duk waɗannan abubuwa dama na mutanen ne, watakil wanda yake na gwamnatin tarayya da ta bayan na ragewa al'ummar raɗaɗi.
To in ka duba, banda Sanata Barau Jibrin ɗin, wa kaji yana irin wannan? Ko su sauran ba sanatoci ba ne? Yanzu kalli Kano ta Tsakiya mana. Iya abubuwan da AA Zaura ya yi ɗin nan, wannan sanatan namu da aka ɗora na Kano ta Tsakiya, ƙarshen ta sai ya yi shekara 4, kai ba ma na haufi, sai ya yi shekara 4 ma bai yi abin da AA Zaura ya mana a Kano Central ba. Saboda haka ina kira ga AA Zaura ya ci gaba da abubuwan da yake, kuma muna godiya, mu shi muke kallo a matsayin Kano, a matsayin jagoranmu na Kano Central.
Ma wasu suna kallon wannan batu naka wai da kamar wuya, duba da ana ganin shi kansa a 'yan kwanakin da ya yi shi Abba Kabir Yusuf ga abubuwan da al'ummar jihar Kano suka nuna.
Ina so in gaya maka, ina kira kuma ga al'umma su je shafin Maliya Media Support Organization, za su gane me sanata ya a Kano ta Arewa, za su gane waye Sanata Barau Jibrin. Duk aikace-aikacensa yana cikin shafin Maliya Media Support Organization, ita take ɗauko ayyukansa ta nuna a duniya. Saboda haka su je shafin su gani. Kai, bari in gaya maka, Kano fa gaba ɗaya Sanata Barau Jibrin ake yi. Ina so in gaya maka, idan Sanata Barau Jibrin ya fito zaɓe, ba ma shi da abokin karawa ya fito takarar gwamna. Domin Kano ta Tsakiya yana da jajirtattun mutane irin su Yahuza 'Yan Kaba, irin su Kwamar Alasan Uba Idris, irin su Kawu Idris. Saboda haka suna goya mar baya kuma suna riƙe da mutanensu. Haka jagora Yahuza 'Yan Kaba, Kano Santarar gaba ɗaya ba inda baya taimakon al'umma. Saboda haka ina gaya maka, Sanata Barau Jibrin ya mamaye jihar Kano, sai dai a yi haƙuri, 2027 shi zai yi handin oba da mai girma gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf.
To amma wasu za su ce idan babu wata a ƙasa, me zai sa wannan ɓaraka ko kuma matsala da aka samu a shekarar 2023 ku ƙara wa marawa shi Dr. Nasiru Yusuf Gawuna baya, inda aka samu ɓaraka a gyara, ya ci gaba da wato ya sake fitowa takara?
Alhaji, mu abin da muke so, alkhairan da Sanata Barau Jibrin ya yi a Kano ta Arewa, Kano ta Tsakiya ta samu, Kano ta Kudu ta samu. Shi ne fa mutumin da ya open university guda 13 a kowace local government a Kano ta Arewa. Shi ne mutumin da ya siyo jirgin ruwan da ba a taɓa kawo shi wata jiha ba, wani ɗan siyasa bai taɓa siya ya kawo shi ba. Ka je ruwan Bagwai ka gani. Ka je Bagwai ka ga asibitin irin reshen asibitin Malam Aminu Kano da Sanata Barau Jibrin ya kawo a Kano ta Arewa. Alhaji, ayyukan da ya a Kano ta Arewa wannan shi muke so Kano ta Tsakiya ta amfana, Kano ta Kudu ta amfana. Shi yasa muka ce mu Sanata Barau Jibrin shine jagoran mu, shine shugaban ƙasar mu, shine gwamnan mu, shine ciyaman ɗin mu.
Da wani saƙo za ka rufe?
Saƙon da nake so in rufe da shi, ina kira ga dukkanin 'yan siyasa na kowace jam'iyya, 2027 a sa Sanata Barau Jibrin a gaba. Ni na san alkhairan Sanata Barau Jibrin, na zauna da shi sama da shekara 20, na san waye shi. Ba shi da wani buri wanda ya wuce taimaki al'umma, wanda bai da sana'a ya samu sana'a, wanda bai da makaranta ya koma makaranta, wanda bai da aikin yi a bashi aikin yi. Alhaji, Sanata Barau Jibrin ya yi empowerment sama da guda 160 da wani abu daga hawan shi kawo yanzu. Sanata Barau Jibrin ya ba da ayyukan yi sama da mutum 10,000 a Kano ta Arewa da sauran Kano ta Tsakiya da Kano ta Kudu. Saboda haka ko ina Sanata Barau Jibrin yana taimakon mutane. Sanata ne na arewacin Najeriya, ba wai sanata ne na Kano ta Arewa ba. Kuma ƙungiyar Maliya Media Support Organization tana da shugabanni jajirtattu a Kano ta Kudu da Kano ta Arewa da Kano ta Tsakiya. Ni ina Kano ta Tsakiya, akwai Salisu Ɗanbaiwa yana Kano ta Arewa, akwai Yakubu Hussaini yana Kano ta Kudu. Saboda haka mun kewaye duk irin ayyukan da sanata yi, muna bi muna ɗauka kuma muna fitowa da duniya, muna nuna musu cewar babu mafita fa a 2027 wanda ya wuce Sanata Barau Jibrin Maliya.